Ki bari mana in ɗebi ruwa, ko ba kya ganin aiki nake yi?
Kamar yaya? Ai layi muke bi. Sai na gama ɗiba wa'annan gaba ɗaya kafin ke ki ɗibi naki.
Kina nufin duk wa'annan kayan sai kin cika su kafin in ɗibi ruwan aiki?
Sosai kuwa. Caɗin jan.
Mero, kina fa shige min hanci da yawa. Ki fita daga idanuna, Mero. Duk ranar da kika bari muka haɗu da ke, wallahi sai kin kasa gane kanki.
Ina ji kamar kwakwalwanki ya fara tabuwa.
Ni kike gaya ma ƙwaƙwalwa na ya so ya taɓu?
An gaya miki.
Idan ba za ki
Umma, ki bar ni da matan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, lafiya? Me ya faru?
Abida ce, kai baka ganta ba ne?
Ka kuskura ka taɓa ni, wallahi sai dai aiwata da kai in gaya maka. Kai kuwa. Kwarai.
Ke kin yi hauka ko?
Ko ba hauka ba.
Za ki ga abin da zan miki. Za ki gani. Umma, zo mu je cikin gida.
Ba abin da zai faru sai dai alkhairi. Ba abin da zai faru. Ba abin da zai faru. Na gaya maka ba abin da zai faru. Kuma komai ya samu yarinya na, wallahi abin da ne muku dukan ku kuka so. Haka kai ba. Eh. Ta zo ita ne mai iya yi. Za ta ɗibi ruwa. Sai ki zo ki ɗauka.
Baka dace ba tashin hankali.
Kaman wasa? Kai na bani tsoro.
Ai ni zan faɗa miki. Kin ga yadda ta maka mata abin nan da ta ja da baya, ta ja da baya, ta sauke mata shi aka gaskiya ba ta da imani Allah.
Ko za ki ɗau mata mataki ne?
Allah ya baki haƙuri.
Na ce za ku ɗau mata mataki ne tunda bata ɗauka ba?
Allah ya baki haƙuri.
Ina jin kunyanki. Wannan kan ƙananan gulmace-gulmacen da ake a cikin gidan nan. Ina so ki zara hannunki ko kuma ki cire kanki a ciki. Saboda ke ba tsaran mu ba ne. In ba haka ba duk abin da nake a cikin gidan nan ke kika ji. Ke kuma munafuka. Kin sun koyar da kai kamar na mumuna. Kuma munafinci a cikin cikin ki yake. Ki kiyaye ni, in ba haka ba cikin gidan nan duk abin da ne muku ko kuka. Kuna ji na?
Munafukan banza, munafukan wafi. A haka za ku ƙare ai.
Haka ku za su kare.
Ni bari ba kai na asiri in tashi kayan.
Gidan haya idan baka yi dace tashin hankali. Gidan haya idan baka yi haka faɗa hadari. Gidan haya idan baka yi
Salamu alaikum. Da wasai nama. Salamu alaikum. Zogale.
Wa alaikum salam.
Zogale.
Irin sallama haka.
Tunda uwa na ta isa da ban taɓa ganin daɗi irin.
Kai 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 kai.
Kar ya zaki ke ba auki ba.
Rike min ɗauko abu.
Ɗauko, ɗauko. Kai. Sabo da maza jari. Uba Sani ya fita ni kunya. Uba Sani maganin mai gashi.
To ai ni na ba buɗe.
Kai.
Tsaya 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 gida.
Tun kafin a yanka san. Bari ba ki labari.
Ta ina?
Daga ina ne ma? Saniyan kafin a yanka saniyan ana sota za a sa ta a mota, ta ce a bata lamban yabanya. Ita ta ce in aka yanka ta ba wanda zai ci kanta sai yabanya. Kai.
Daga ina?
Uba Sani ya ce ya yi gadoji, ya yi asibitotai, ya yi hanyoyi, yanzu abin da ya rage jama'a a gina al'umma. Mu 450 kowa an bashi kansa.
Kowa kai guda ɗaya haka?
Da kuɗin kujera daga kawo zuwa kasuwa. Ke dama ga kiba, ga rashin kiba, ga rashin goda Allah yau da duk dan zulaman yau da na ganin ya ciko.
Ai duk abin da zaka faɗa yau ba faɗa.
A'a to ina faɗa?
Ina nan da kai ba zan bar ka ba. Mijina na so da ƙauna na tattara.
Ina ma ya nunan ɗi. Ina ma ya nunan ɗibo shoki na naman sa a baki.
Abubuwan da ta aikata mana ne?
Ya ba zan jawo shinki ba, kin san fa ciwon mahaifiyata ce ba.
To karama.
In na ce zan rama abin ba zai yi kyau ba. Amma kuma na
Yaya Malam Habibu? Ka kai tagumi ko ka tuna iya ne? Ka san Allah sarki iya, ai kakakka iya ba za ka manta da ita ba a rayuwa, ta gama ma komai tunda ta ma shagon nan.
Kai ofisa, duk lokacin da ka zo sai kai zolaya. Wato tun da ka ganni a nan na yi tagumin nan, ina cikin ɓacin rai ne da damuwa. Kuma na san cewa baka san abin da ke faruwa a cikin gidan nan namu ba.
Ai ni ka san ba zama nake ba, yanayin aikin mu bai bani dama da za ka same ni ina zaune a gida.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Wato ofisa, a duk lokacin da garin Allah ya waye, kuka sa kafan kuka tafi gurin aikin ku. Ni dai kaga ina shagon nan, kuma ni nake ganin duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Wato abin da yake faruwa a cikin gidan nan kullum idan aka ce magarin Allah ya waye, ba abin da ake a cikin gidan in banda fashe-fashen kawuna na mutane.
Kai! This house?
Kwarai kuwa.
I don't know.
Ai na san ba za ka sani ba ofisa, saboda kai kana gurin aiki. Kuma abin da yasa kenan ni kana naga cewa ya kamata in sanar da kai, dan da ka sani da tuntuni ka ɗauki kwakwaran mataki.
Ban sani ba kuma even my wife, she not give me the story, ba ta taɓa bani labari ba.
To idan ka ga jini yana kwarara a cikin gidan nan, yanda ka san kwata ko inda ake yanka
Kai kai Malam Habibu. Jinin kaman kwata, an yi kisa kenan.
To ofisa, duk inda aka ce an yi fashe-fashen kawuna ba ɗaya ba biyu ba, me zaka gani in banda jini yana kwarara?
Dole za a ga jini da yawa.
To abin da ke
Amma ina hukuma, ina gidan nan a ce ana tashin hankali, don aka zo wa za a tuhuma kenan? Ni za a tuhuma. Tun da ka gaya man as from today ba za ka ƙara samun wani tashin hankali a nan ba. To wallahi barka ji, as from today if anybody fighting in this house, wallahi if anybody fighting in this house, wallahi kai zan ni ban na iya kama kowa gidan nan in je in sa a cell. A ta gidan ina iya ɗaukar shi in sa a cell. Babu abin da zai faru. Ba na so ne kai ga cewa ni saboda ni ina hukuma a gidan nan a ga cewa ina rashin mutunci.
Gaskiya ne.
Amma wallahi da kai yau in na ƙara samun wani tashin hankali haka he na rufe.
Ni kuma mene Me zafi ofisa?
Wallahi haka sai in kulle. Kuma duk wanda kai kada ma wanda ya fasa faɗa. Wallahi kada ma wanda ya fasa faɗa a gidan nan.
Ni da ka faɗa maka gaskiya kuma ni ba na faɗa maka duk ana jin tsoro an
Ko duk wanda zai iya yi. Wallahi haka yin kulle.
Ai rigima bata dace da ni ba. Ni ma ban dace da ita ba.
Wallahi zan kama kowa kai duk wanda yake gidan nan ya shirya.
Ran maza ya ɓaci. Ai yanzu haka kowa sai ya gane kuran shi a cikin gidan nan. Ta gara ɗauka mana kwakwaran mataki wallahi. A magance matsalar inda matsalar take.
Wannan magana ne ke baka dariya?
To ai ke kin cika abin dariya ne. Shi yasa ko da na fita aiki an bata min rai. Tun daga ƙofar gida in zan dawo zuciya na yake farin ciki. Na san zan haɗu da biyo.
Gidana kenan ni kaɗai.
Ba to da man mana.
Ubangiji Allah ya bada sa'a.
Amin summa amin.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Amma mai gida, abincin mu kamar ya albarka. Ya kusan da yin albarka.
Na gane me yake nufi. Aiki da mu samu damuwa. Ai da na fita zan aiko da abinci.
Da gaske? Ai shi yasa kake burge ni.
Sosai ma kuwa. A'a, to dama.
Duk cikin maza kai kaɗai ne. Me gida? Kuma abu ne. Gaskiya mun gaji da cin nama. Ba za a ɗan musanya mana da kifi ba?
Kar ki samu damuwa. Ai duk abin da kike so a gidan nan shi za a yi.
Ko?
Duk abin kuma da kike ga dama ki yi a gidan nan.
Ce dai yau za mu ci kifi. Yau gidan nan ƙaramin kifi zai yi duka.
Sai na dawo. Ai sai na nemi kifin da duk kasuwan ba mai girman shi.
Wallahi kuwa. Da gaske?
Sannan zan kawo ƙwarai ma kuwa.
Za a je adda da galma da gatar yanzu.
Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Yawa.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kare mun kai.
Yawa.
Allah ya kare mun kai sai kai kada cikin gidan nan. Eh.
Kai, watan abin da ke ban mamaki a duniyan nan shine yanda mutane suka ɗau aikinmu kaman aiki ne wanda muke cin zali kawai.
Ina jin ka, officer.
Ita kaki sai kayi rantsuwa.
Gaskiya ne.
Kuma wannan rigar da kake ganin mun sa, tankarin mun sa rigar mutuwa ne.
Gaskiya ne.
Duk da dai kowa ma in dai rigar mutuwa ne kowa ya sa.
To ai ba su fahimce ku ba ne, saboda ai cewa ake dan sanda abokin
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
kowa. Wa alaikum salam.
Nan ku ne sanin ku
Yawwa, zo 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 zo. Da wannan dama muna son neman ka, akwai muna son ganin ka, akwai magana da za mu zauna.
Laɓin zan na kusa da
Ka zauna nan da Allah.
Haba Malam Dauda, ga guri dai da ya kamata ka zauna ka ce sai a kusa da ni zaka zauna?
zama kusa da hukuma lokaci.
Menene duk ana tara. Ka san su mutane har yanzu suna kauce ma maganan nan na cewa dan sanda shi ne bayani, ai dan sanda
Dan sanda abokin kowa.
Gaskiya ne.
abokin kowa ne.
Gaskiya ne.
Eh, a gida, amma ana zuwa station. Billahi ya zama bad friend.
A to nan an za a gwada ma aiki kenan.
Billahi. Yau to.
Za a gwada ma aiki kenan. To abin da nake so da kai, na ga kallon abincin nan kake ne.
Eh. Eh, wai ai ka san Allah gatan bawa, shi ko ga bawa gatan kwano.
Ha.
Allah shiga bisa.
Kaga akwai maganar da muke so mu yi ne, ka rufe abincin nan mu gama magana sannan ka ci abincin nan.
Ai za a rufe kwanan.
Tukun.
In an gama abincin dole a mai da kwana a rufe.
Haba Malam Dauda, abincin da tun da kaga an kawo shi to cin shi za a yi. Me naka kuma na wani sauri da doki? Ko kuwa?
Musamman wanda Allah ya kwata ya ba mutum. Allah ne ka baya bani. Saboda haka duk wani bayani za a yi.
Kai, kana ina?
Na'am. Amin.
Ka bari mu gama magana da za mu yi kafin a ci wannan abinci.
To.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Tarihi na ina jin yunwa wallahi duk abin da ake yi. Yanzu daga sallama daga an sa uku. Ban ƙara jin kalma komai ba wallahi. Duk abin da ke faɗi yanzu ba na ji. Ai ina jin yunwa daga abinci ni ban cika fahimta wani abu ba.
Watan kana ji na?
Eh.
Abin da nake so Malam Dauda ya sani shine duk mun san ya san abin da yake faruwa a gidan nan.
Haka ne.
Domin shi ma a gidan nan yake zaune.
Kwarai da gaske.
Yaya za mu zauna gida ya zauna babu zaman lafiya a ciki, muna ganin iyalanmu suna abin da suka ga dama?
Ba zai yi ba.
Ah, kai, kaza fa yanzu ka ci naka.
Kika wani magana. To.
Don in za ka ƙara ci dankali za ka ci.
Allah ta ka ranka Allah ta ma Allah ta ma Allah ta ma.
Yawwa, ka ci naka kaza. Kana ji ko?
Ina jin ka, officer.
Yaya za mu bari gida ya hargitse?
Ba zai yi ba.
Muna zaune, ni ka in kama kowa ne a ce na yi rashin mutunci.
Gaskiya ne.
Amma ban da haka wallahi I will tattara everybody and go and lock am inside cell. Wallahi ina iya yi.
To.
So amma I don't want to people sai ɗauka na a ce zaman shi police aka aikin shi yake ba mutunci a ciki.
Kwarai da gaske.
Eh? Wanda ya kamata a ce mu haɗa kai, we are jamming our head, mu haɗa kanmu gu ɗaya. Ko ba haka ba? Ya zama dole mu haɗa kanmu domin mu zauna lafiya.
Dole ne. Dole ne.
Gaskiya ne, wato mu zama tsintsiya madaurin ki ɗaya.
In ba ka ba wallahi ina iya rashin mutunci. Sai in tattara kowa in sa a cell.
Gaskiya ne.
Sai in tattara kowa in sa a cell.
Na san ba ƙaramin aikin ka ba ne.
Ka san
Ya cinye.
Allah wando na ba zane ranka.
ina kai kazan?
Leƙa aljihun shi.
Shut up!
Ya haƙuri ranka.
Me haka? What is this?
Na yunwa.
In police ne ya ce ya yi amfani da kaki ya ci zali.
Ka gani?
This is wrong.
Gaskiya.
Babu mun
Kuma abincin nan kai haƙuri Malam Dauda, kowa zai samu.
Kowa zai samu.
To ka gani yanzu ka ɗauka shi ofisa ya ɗauka, ni ma na ɗauka a hankali a hankali.
Kowa zai samu.
Eh.
Kai ban san. Give me! Give me! Zan yi using ɗin kaki na wallahi lazi. Ban kan using ɗin kaki na bata mare. Saki! Ina da zauna lafiya ba mu san junanmu. Ta za a zauna lafiya? Kowa fiye son kanshi.
To ofisa.
Ba ku san cewa abincin aka kawo kowa na son kowa ya ƙoshi ba sai kowa ya ƙoshi?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh? This is wrong. To abin da nake so da ku ya zama dole a gidan nan a zauna lafiya.
In ka ban Amma ka ban wannan kaza ko wannan ko wancan.
Gaskiya ne.
Sana a zauna lafiya? To kaka zauna lafiya. Dan Allah, don't sit down well. If wallahi da kanzu, if anybody tashin hankali gidan nan, wallahi sai na kama kowa na sa cell.
Ba za a yi haka ba.
Za ku gaya min magana ne?
Ba za a yi haka ba.
Ku ci doya. Haba, ku doya. Wallahi, wallahi, wallahi zan ɓata ran kowa a gidan nan.
A yi haƙuri a ƙara mai.
Ni ba mutumin banza ba ne. I am not a useless police. Ina so ku fahimta, za a zauna lafiya a gidan. You must sit down well. Wallahi sai an zauna.
Wonderful, wonderful.
If anybody say no, to ya ce no din.
Wonderful.
I will take anybody to put inside cell. Wallahi har gidan nan ina iya kullewa.
Wonderful, sir.
To kaji ma ya ma yadda ya haƙura ya ce wonderful. To Abin da nake so.
Haba!
Cin zalin bai da kyau.
A yi haƙuri a ɗan ƙara mai kaɗan. Ba yawwa. Ai ni saboda adalcinka nake buƙata, nake son zama da kai ko da yaushe.
Ngo. Za ka raina ne?
Sorry, sir.
Za ka raina ne?
Sorry, sir, ina fara'a.
Ka kawo ne?
Fara'a nake ranka ɗaya.
A wannan fara'a ce ko dai kuka?
Malam Habibu ya siyo. Kai ka kawo ne? Wannan me kake haka?
Fara'a ce.
Fara'a ce?
Eh, ta farin ciki. Farin ciki ne.
Farin ciki, to ta yi ka wuce.
A'a, ai ba a gama tattauna ba, ofisa.
A da abin da kai kuma bayani daga baya. Ina cikin farin ciki yanzu.
Ta ka wuce.
Eh? Abin har ya kai haka? Yau sai na ga uban da ya ɗaure miki gindi a garin nan wallahi. Yarinya sai fitsara?
Ai wanda ya ɗaure min gindi ya fi ƙarfin ki, ni ce dai da ke ƙaramin mara kunya ce a cikin gidan nan wal.
Gidan nan ba gida ba ne.
Mara mutunci ke da uwarki kun zama bala'i da Wallahi ni ce gidan nan.
Kuma ba yanda aka iya da mu. Ba yanda aka iya da mu za ta kalle mu.
Yan rainin wai ba ta shi ba mutane wuri. Bala'i kawai wallahi dai da
Sakariya.
Ga kinan babban sakarya, tsoron ki zan ji. Yan rainin waye, yan rainin hankali, wallahi tallahi ni da ke a cikin gidan nan sai mun ga.
Ajiya mun yatsa da Allah.
Ki gaya mun magana.
Kai, kai, kai! Me haka? Eh? Menene haka? Za ku zo kuna running disciplination in the by way in the house. Ashe ba na hana faɗa a gidan nan ba? Eh? Ban hana kowa ba faɗa a gidan nan ba, za ku zo kuna faɗa. Ku ce ku ba mutane guri. Ah, ina muku magana ne? Zan maganin ku a gidan nan. Anybody can fight gidan nan, wallahi ni da shi ne. Ina magana, wuce daki, daki na shiga, daki. Enter the house, ai, the room. Ke kuma zan ga waye ubanki a gidan nan wallahi. Inda za ki dinga taɓa kai.
Officer.
Yara suna faɗa, amma ka kasa raba su. Ba ruwanka, watan su kashe kansu ko? To ba komai.
Ai saboda ni ba ni ba ne ranka ya kamata in shiga cikin wannan matsalai. Domin ni ba usur fuloya ba ne ba. Ba ma ke shiga cikin matsalar kuma ni matsala su shafe ni. Amma da ka zo ka gani, you see problem, you divide the problem.
Haka ne, ne hukuma, I dividing the problem, so now problem is transfer into you.
Saboda me?
Eh, matsala ya shafe ka.
Ranka dai, me na yi?
Anything ma, wallahi anything. Watan su kashe kansu saboda baka haife su ba, babu ruwanka ko?
Ya haƙuri ranka dai, daga yau dai ka sa na hanya.
Wallahi ni da kai ne a gidan nan. Za ka gane da ka yau in an ga rigima ƙoƙari ake a raba.
Gaskiya ne to.
To yau za ka gane. Wallahi da ka yau za ka san cewa ba ma yaran nan ba in suna faɗa. Ko iyayensu bai kamata in suna faɗa ba ka raba su.
Gaskiya ne, ka ban dama kenan yanzu ranka dai.
Ai anytime kana da damar da za ka raba fitina. Ai hukuma tana da jin daɗi daga ana rikici an raba tun kafin ta iso gu.
Gaskiya ne ranka.
To saboda haka za ka gyara kuskuren ka, za ka yi tsallan kwaɗo. Block job kana yi kana alwala kuma. Kai, da nan, nan za ka yi. Oya, ta cikin nan kana yi kana alwala har sai ka gama alwala. Oya, kana yi kana tsallan kwaɗo. Aha.
Matsalolin gidan haya, duba abin ya gagara, har wasu na ta tunzura. Shi tsarin gidan haya ba ra'ayin kowa ba ne, tsari ne na ƙaddara, me ke sanya tunzura?
Matsala ce gidan haya, gidan haya, me ke sa kuke
Kan bala'i.
Hai, gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan.
Ina matan gidan nan? Duk ku fito, ina son magana da ku.
Ba gida ba ne.
Wace mai neman fitina da bala'i ne ta ƙara min gishiri a abinci a cikin gidan nan? To wallahi duk wacce ta ƙara min gishiri a abinci ta sani ta tare ni a daidai.
Kan dai lafiya na ji kina ta hayaniya haka?
Ke, bari ki ji in gaya miki, wallahi daidai nake da kowace karya a cikin gidan nan, kuma wallahi duk mai neman fitinan da ta ƙara min gishiri a abinci a cikin gidan nan yau sai mun kwashi 'yan kallo da ni da ita.
Kowa ya zuwa miki gishiri a cikin abincin nan?
Ina na sani, ina na sani.
Lafiya wani sabon bala'i ne kuma ya faru da rana tsaka a cikin gidan nan?
Ka tambaye mahaifiyanka don ita ce take ta faman bala'in din, ita take ta hayaniya tun ɗazun a nan.
Ni fa ban tambaye ki ba, ki riƙe girman ki kake ce na miki rashin kunya. Mama, me ya faru ne?
Gishiri suka ƙara min a abinci, kuma wallahi ina so su sani gaba ɗaya gidan nan an daina ɗora girki a waje, domin duk wacce ta ɗora girki a waje sai na sa ƙafa na yi fatali da girkinta.
Bala'i da masifa 'yan gidan nan kawai suke nema, da haka mama ki bar su, don wannan girkin mai sauƙi ne, zan miki sabon cefane ki sake yin miyan, ki bar su da tsiyarsu kawai. Mama, mu je ɗaki.
Gidan haya idan baka yi dace tashin hankali. Gidan haya idan baka yi haka faɗa hadari. Gidan haya idan baka yi nazari shiga garari.
To ya ka koma gida ranar
Lafiya kalau. Wato ranan da na wuce akwai maganganu masu mahimmancin gaske da nake so mu tattauna tare da ke. To amma saboda ƙarancin lokaci ba mu samu damar haka ba. To amma tun daga yau Allah ya sa na dawo, shine nake so mu tattauna su.
Gaskiya.
Yawwa. Wato wannan ba wani abu ba ne illa kawai ina so in gaya miki cewa ni fa bana aro a soyayya. Yau gaskiya ne ai. Kin fahimta ko? Saboda haka nake roƙon ki da Allah ki gaya min. Shin ni kaɗai ne kamar yadda kike faɗa kika faɗa min ɗin ko kuma a'a akwai wani? No, gaskiya ne ai.
Kar ka damu, wannan babu matsala. Ni ai babu wani a gabanka. Kai ɗaya ne kwalli ɗaya. Kuma ni ko a gidanmu an riga an sani magana ɗaya nake, in na riga ne magana ɗaya shikenan, sai dai in na canza ra'ayi.
Kyau.
Amma kai ne kai kaɗai.
To gaskiya na ji daɗi kuma za ki same ni irin yadda kike so. Barka da zuwa.
Barka dai.
Yawwa.
Yaya?
Lafiya lau.
Yaka! Kan cokare ki. Tukura tukura! Kai, waye ubanka? Da sai ina tsaye kana tsaye ko? Kai ga fitina ne! Ina magana kana sun da kai uwa babuwan tinkiya. Waye ubanka a garin nan?
Alhaji Muhammadu Mai Gishiri.
Mai gishiri? Mai kafi zabo ya ci buhun uban shi. Nan ɗin ma an zo a lalata nan? Kai ne Tafa, kai ne Maraban Jos, kai ne Ɗan Daura, kai ne Gadan Gayan. Duk an ba mana hotonka kamar mai neman kansila.
Ni?
A yaudari nan an zo a lalata nan ko? Ta Allah ba taka ba.
Babanki ne?
Babana ba ne.
Ki faɗa da ƙarfi, ba ni na haife ki ba. Na kuma fi uban da bawa.
Na banza kenan.
Hiya?
Eh, na banza.
Na?
Na banza.
La ilaha illallah.
To da wata manufa ma kenan kake wannan abun. Ni ne zaka ce hoto na a Maraban Jos, hoto na a Ɗan Daura ko ɗan waye da sauransu?
Yaro, ni ne zaka kalli ido na ka ce na banza?
To in ba haka ba me in ba ka riƙe girman ka ne da ka zo ba gaishe ka ne ba?
To.
To ya haka na yellow fever.
Eh?
Na dakatar da nan, nan na ba hannu.
Kinga, in dai ana samun irin wa'annan a irin wannan wuraren, zaki rasa duk abin da kike buƙata a rayuwa.
Abda! Ki ƙara magana sai na mutu haƙo.
Dattijon biri.
Ka bar shi a gida. Fita! Mahaifinka shine dattijon biri, kalla. Ya rasa tudun dafawa, ya ba Ali Nuhu ya kore shi, ya bi Sani Danja ya kore shi. Ya bi Bosho ya kore shi, suka bata da daushin. Ni kada na riƙe ubanka a gidan sama, har ka kalla ni ka ce ka.
Ni dai wallahi ba a mun adalci ba.
Na riƙe ubanka, kai za ka mun rashin mutunci? Ke kuma wallahi. Shikenan. Mamaran.
Yabanya.
Kaya tsinki a gindin kaba.
Lafiya ko?
To, da sauƙi.
To.
Malam Barau. Duk abin da mutum zai yi, Malam Barau, ya duba, ya hanga, ya yi nazari, ya yi tunani.
Eh, gaskiya. Kwarai kuwa.
‘Ya'yana ‘ya'yanka ne.
Sosai kuwa.
‘Ya'yanka ‘ya'yana ne.
Sosai kuwa.
Ɗanka na nan yana aboki da wani mai ɗan tarin gashi. Yaron nan na shawo kwana. Kaga basan hansa da ya saci waya mai layi 17. Mai taɓarya, mai guduma, mai rodi, mai katako, mai 2 by 2. Haka aka dinga ma yaro na jijoko. Na je na ce kai kai kai. Ana ganin mutunci na. Kaka ƙyale yaro. Aka ce yaro ɗan gidan abokin ɗan gidan Malam Barau ne. Na ce a'a.
Za a ɓata musu.
Eh, ai tare suke kaza kaza. Na ce a'a. Dan gidan Malam Barau ya tafi gurin Maulidi.
Alhamdulillah.
Na bashi gurin zikiri.
Kwarai kuwa.
Na shiga na yi ruwa na tsaki na ma abin kwaskwari ma dai aka zo aka fahimci juna. Kana ji da kyau?
Allah saka maka da alheri, Yabanya.
Kuma babban matsalar Malam Barau.
Eh.
Babban matsala Malam Barau.
Eh.
Diyar ka mace. Sai an fi sa ido a kanta. Yarinya ta bi ana wani yana dan wani dan dogo. Wani dan dogo dan kakkaura. Ka gane kwatancen ai. Haka yake.
Ni ba zama nake yi ba.
To sai an sa ido fiye da ita akan maza. Kuma na ɗauki alkawari zan sa ma ido. Ma Barau je na kusa kuka wani abu da na gani.
Yabanya yi
Ba zan faɗa ma ba faɗa ka ne.
Yabanya Yabanya ya
Faɗa ka da ƴaƴanka. Inda na faɗa maka na ka da ƴaƴanka.
Ya haƙuri.
Amma yarinyar nan je yarinyar nan.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallah Barau dole a sa ido.
Ma hankali na ya tashi, ka ya haƙuri.